Marhaban lale da zuwa tashar 'Yar Adda TV. Barkanku da kasancewa da mu a cikin wannan channel namu. Kada ku manta ku danna mana subscribe, sannan ku danna mana ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da ku sababbin shirye-shiryenmu da zaran mun ɗaura. Mun gode. Masu sauraro, Assalamu alaikum. Barkanku da warhaka. Sannan ku da sake kasancewa da mu a cikin ci gaban labarinmu mai suna Amir da Amira kashi na 8. Bismillahirrahmanirrahim. Momi ce ta shaida musu cewa Inna tana kan hanya, har ta saka mai aikin su ta yi mata tuwo da miya. Ai kuwa Amira kamar ta yi waje ta taro Inna haka take ji. Shi kuwa Amir ba ta fiska yayi saboda ya san halin Inna, yanzu nan za ta ce Amira a wajenta ta kwana. Shi kuma ba zai iya kwana a ɗaki ba tare da Amira ba. Ƙaran mota ne ya sa Fatima da Amira fitowa da gudu domin tarban Inna. Ita kuwa Inna fitowa ta yi tana ƙarewa gidan kallo. Nan sa Amira suka yo kanta suna oyoyo girani. Kallon su ta yi ta ga Fatima da Amira, ita ma murna ta yi na ganin Amira. Nan suka yi cikin gida, da sallama suka shiga. Momi ce ta tashi tana yi wa Inna sani da zuwa. Nan aka kai kayan Inna ɗakin su Fatima, ta haɗa mata ruwan wanka nan ta fito. Bayan ta yi wanka ne ta zo falo, Dadi ne ya fito yana murnan ganin Inna. Inna ta ce masa, "Ai na ɗauka kun siyar min da jikan tawa ce, ashe dai tana nan lafiya." Dariya suka yi, ita kuwa Amira tana zaune kusa da Inna sai dariya take ta ce, "Kai Inna, na fa ce miki babu wanda ya sayar da ni a nan." Amir ne ya shigo ya ce, "Kaka, sanda zuwa." Ta ce, "Yauwa Amiru." Ba ta fiska ya ce, "Haba Inna, me kuma Amiru?" Harara ta aika mishi ta ce, "Ban sani ba don butan uwaka." Murmushi yayi ya ce, "Suka ka an ga birni." Filo ta jefa mishi ta ce, "Eh, an gani ɗin, daɗin abin da gidan ɗana ne." Dariya suka yi dukkansu. Amira ce ta baro kusa da Inna ta dawo wajen Amir, shi kuwa ya janyo ta jikinsa ko a kular rigansa, yana mata zance cikin raɗa. Inna kuwa salati ta saka tana sanar da Allah ta ce, "Oh Allah, ni Maryama wannan lalacewa har ina ta kai. Wato dai ka koya mata iskanci ko?" Amira ta ce, "Inna ai ba komai." Inna ce ta soma faɗa, su kuwa suka tashi da gudu suka haura sama. Bincike da Ishak ya yi ne ya saka shi shigowa ofis ɗin Anas nan ya ƙame. Anas ya kalle shi ya ce, "Yaya, an dace?" Ishak ya ce, "Yassa, gashi nan." Nan ya duba kwamfuta, ya ga wasu mutane ne guda huɗu har wajen da suka biyo su Amira. Amma abun damuwan shi ne ba su ga fiskokinsu ba. Anas ya yi iya ƙoƙarin shi domin ya gano fiskan mutanen, amma ina. Kallon Ishak ya ce masa, "Je ka, zan neme ka." Nan ya yi gaba abinsa. Su Bilal kuwa masu ciwon son hauka, yau a zaune yake ya riƙe wayansa a hannunsa. Da alama bai jima da gama waya ba. Ammin shi ce ta shigo ta same shi. Juyowa yayi ya kalle ta, ta ce masa, "Magana za mu yi." Ganin ba wasa a fuskanta, yasa ya tattaro hankalin shi gaba ɗaya zuwa gare ta. Ta ce masa, "Son, ya kamata ka yi aure." Nan ya tsuke fuska ya ce, "Haba Ammi, ni fa yanzu ina cikin tashin hankali ne." Ammi ta ce, "Me ya faru?" Gyara zama yayi, nan ya faɗa mata matsalar da su Amir da Amira suke ciki. Ya ƙara zancen da cewa, "Ammi, kin san ma abin ɗaurewan kai a ciki?" Ta ce, "A'a, sai ka faɗa." An kasa gano su waye ne suke bibiyan su Amir, musamman ma Amira. Na rasa me ta tsare musu suke binta har school, har school fa Ammi. Ajiyan zuciya ta sauke ta ce, "Lalle abun akwai rikitarwa. Ko kun tambayi shi Amir ɗin ba shi da abokin faɗa?" Bilal ya ce, "Gaskiya babu, mun tambaye shi, ya ce ba shi da abokin faɗa." Ammi ta ce, "To Allah ya kiyaye su daga sharrin koma waye ne." Da amin Bilal ya amsa. Duk da ran shi babu daɗi, saboda ganin abin da yake faruwa da abokin nasa. Nan Ammi ta sa kai ta fita a sashin nasa. Wani gari ne babba amma ba sosai ba. Wani babban gida ne na shiga domin kawo muku rahoto. Mutane ne sosai a cikin ɗakin. Baka jin komai sai kukan mutane waɗanda suke wajen. Kutsawa na yi, wata mata na gani matashiya wanda ba ta fi shekara 22 ba. A kwance ga jariri a gefenta. Sai wani namiji da wani ɗan ƙaramin yaro suna rungume da matan suna kuka mai sosa zuciya. Da alamu mutuwa ta yi. Yaron ne ya ce, "Mommy, please ki tashi." Kuka yaron yake sosai sai ba wa 'yan wajen gaba ɗaya tausayi. Namijin ne da ke rungume da ita ya ce, "Haba Jennifer, me yasa zaki tafi ki bar mu? Please ki taimake ni ki tashi. Kin ga yaranmu na a kusa da ke." Amma ko motsi bata yi ba. Wata tsohuwa ce ta ce, "My son, calm down mana, please." Ita ma kukan take don ba ƙaramin rashin surka ta yi ba. Ɗagowa ya ce, "Mama, ki ce mata ta tashi kar ta bar ni." Janye shi ta yi ta ce, "Jesus ya miki albarka Jennifer." Na ka ɗauke ta aka saka ta a cikin akwatin ƙarfe, suka yi wajen bautansu da ita, suka yi mata duk addu'o'in da za su yi. Daga ganin su ka san ba musulmai ba ne ba.
Shi kuwa mijin nata, bebin da ke kwance ya ɗauka yana kallon sa. Yanzu ya daina kukan sai kalli kallon da yake yi. Hawayensa ya share sannan ya ce, "Little baby, ni na san mamanki bata mutu ba. Wata rana za ta dawo gare mu. Shi yasa suka hana ni tafiya." Ya ƙara goge wasu hawayen a karo na ba adadi, abin gwanin ban tausayi. Inna an samu hutu a birni, ai kuwa ta ce ba ta koma ƙauye ba. Amir ya ce, "Ai dama ke ce da gardama, sai daɗi ya ce miki ki dawo nan da zama, amma kika ƙi yarda." Ta ce, "To ina ruwanka da shiga maganar da bata shafe ka ba?" Ya ce, "Allah ya baki haƙuri." Nan ya bar falon ya yi sama. Yau Amira cikin fargaba take shiryawa, gabanta sai faɗuwa yake yi, sosai ta rasa nutsuwanta. Haka dai Amir ya yi ta bata baki, ya ce babu abin da zai same shi. Haƙuri kawai ta yi ta danne zuciyanta. Ta fito, shi da kanshi ya ja su zuwa school ɗin. Daga can ne kuma zai kai takardunsa na neman aikin likitansa, don shi ne abin da ya karanta. Suna isowa school ɗin, suna fisa suka tare su suka gaisa. Salim ne ya ce, "Yayanmu, yanzu kan ka bar school ɗin nan kenan ko?" Murmushi Amir ya ce masa, "Eh ɗan ƙanina, yanzu ma haka zan ji neman aiki ne." Nan suka yi sallama. Amira ce ta je ta yi masa kiss a kumatu, ya ce, "Ke, mutane fa suna kallon mu." Dariya ta ce, "To shi kenan yaya, Allah ya ba da sa'a." "Amin my wifey," ya faɗa yana ficewa. Yaron Goji ne ya ga fitan Amir, ya yi saurin kiran ogan nashi. Da hanzari ya ce, "Oga, yaron nan fa yanzu ya kawo Amira school kuma ya tafi." Ogan ya ce, "To ka tsaya, idan an tashi kafin ya zo ɗaukanta sai ku ɗauke mun ita." Ya ce, "To oga, an gama, ai yau nasara tamu ce." Nan ya kashe wayan ya koma ya zauna. Anas ne ya samu Amir a waya ya ce, "Friend, idan babu damuwa, ka dawo daga inda kake. Ina son zan baka wani abu ne." Ya ce, "To." Ba jimawa sai gashi ya zo. Nan ya nuna masa wa'innan mutane wayanda aka saka a yi bincike a kansu, amma an kasa gano fiskansu. Cikin damuwa Amir ya ce, "To yanzu menene abin yi? Amira fa tana school." A matuƙar razane Anas ya ce, "What? Amir, kana da hankali kuwa? Me yasa zaka bari ta je school ɗin?" Cikin kiɗima ya ce, "Abokina, akwai matsala ne?" "Matsala babba ma kuwa. Dan yanzun nan Ishak yake ce min ya ga ɗaya daga cikinsu a bakin gate ɗin school ɗin." Cikin tashin hankali Amir ya ce, "To bari yi sauri zuwa ɗauko ta, dan yanzu haka saura minti 10 a tashe su." Da sauri Anas ya ɗauki bindigansa ya saka aljihu da alburusai sannan ya ce, "Let's go." A hanzarce suka yi waje, shi ma Ishak bin su yayi suka fita su uku. Bilal kuwa yana zaune a gidan nasu, sai ji yayi kawai kamar wani abu zai faru da abokin nasa. Bai gama zancen zucin nasa ba, Anas ya kira sa. Cikin sauri ya ɗauka ya ce, "Abokina, kadda ka ce min akwai matsala." Anas ya ce, "Babba ma kuwa, ka bar duk abin da kake yi, ka taho school ɗin su Amira, tun da ka fi kusa da school ɗin nasu." Ya ce, "To." Ita kuwa Amira, bayan ta fito da abokan nata, da yake yau sun riga ta tafiya gida, kuma gashi wayan nata a kashe yake. Amir da ya kira ya ji wayanta a kashe, ji yayi kamar zai yi hauka, cewa yayi wayanta a kashe yake. Tana nan zaune da school bag ɗinta a bayanta, sai cika take tana batsewa saboda yunwa da take ji. Fitowa ta yi waje tana waige-waige, a tsorace take, ba ta yi aune ba, aka shafa mata wani ɗan ƙyalle a fuskanta, nan take ta zube a ƙasa. Shi kuwa yana ganin haka ya ɗauke ta ya saka ta a mota. Babu wanda ya lura da shi, nan ya ɗauke ta ya fita abin shi. Yana barin layin, su Anas suna isowa tare da Bilal. School ɗin suka gani an rufe babban ƙofan. Amir ne ya zube a ƙasa ya saki ƙara ya ce, "No Amira, no, kada ki bar ni." Anas ne ya ce, "Ka tashi, bari mu tambayi mai gadin ko tana bacci ne a ciki." Cikin suka shiga, nan suka tambayi mai gadin ko ya ga Amira? Ya ce, "Gaskiya yallaɓai, Amira ta jima da fita ita da wata ƙawarta da wani namiji." Anas ya ce, "Amma baba ba ta sake dawowa ba kuma?" Ya ce, "A'a, gaskiya ba ta dawo ba." Sallama suka mishi sannan suka tafi gida. Tafiya suke ba mai magana a cikinsu, kowa da abin da yake sakawa a cikin ransa. Ga tashin hankalin da suke ciki, haka suka shiga gida. Suna shiga, daɗi ya taro su yana tambayan su ko sun ganta? Suka ce, "A'a gaskiya daɗi, ba mu ganta ba." Tashin hankali sosai sun shige shi. Zama suka yi a falon momi. Momin ce ita ma ta fito tana tambayan su Amir ko sun ganta? Bayani suka yi mata. Share hawayenta ta yi ta ce, "Allah ya toni asirin duk wanda yake da hannu a cikin wannan." Suka ce, "Amin." Inna ce ta fito tana hura hanci ta ce, "Amiru, ina Amira ne?" Kallanta Amir yayi sai kuma ya sadda kansa ƙasa ya fashe da kuka. Inna ta ce, "Kai jama'a, ni Maryama, to kai kuwa, kai, wallahi kai kan dai an yi ragon banza wallahi." Amir ya ce, "Inna, an sace min matata, ita ce farin ciki na." Mom ce ta dawo gefen shi ta dafa shi ta baya. Inna kuwa ta ce, "Na shiga uku ne Maryama, Waye ne ya sace min jikata? Anas ne ya ce wa Dadi, bari in kai rahoto gidan rediyo. Dadi ya ce, to shikenan, nan ya fice a gidan. Inna ce ta fashe da kuka mai ban tausayi, dukkansu kowansu yana cikin tashin hankali. Amir ne ya ce, Momi, zuciyata. Nan ya riƙe saitin zuciyan shi, ya zamo ƙasa, ya ɗaura kanshi akan cinyan Momi, tana shafa kanshi. Ya ce, Momi, mutuwa zan yi idan suka taɓa min matata. Ita ce farin ciki na. Amira tana min soyayyan da ba kowa ne zai iya cewa ga adadinta ba. Waye ya sace ta? Waye ne Momi? Ya faɗa da ƙarfi. Momi ƙirjinta zafi yake mata. Ji take kamar zuciyanta za ta faso ƙirjinta ta fito. Ƙoƙarin tashi Amir yake yi, amma sai ya zube a ƙasa. A firgice suka yo kansa, amma babu numfashi a jikinsa. A kiɗime suka yi waje da shi sai asibiti. Buɗe idanunta ta yi, sai ta ganta a cikin wani ɗaki. Nan take ta tuna da abin da ya faru. Tsoro ne ya kama ta, ta ce, Ku su waye ne? Me yasa kuke neman saka rayuwata a cikin matsala? Kwashewa yayi da dariya ya ce, Ba ni ba ne ba, ogana ne zai zo yanzu. Bai gama rufe bakinsa ba, sai ga wani matashin saurayi ya shigo, shi kuwa ya fice a ɗakin. Ɗagowa Amira ta yi tana zara ido ta ce, Kai ne dama? Zama ya yi yana mata murmushin mugunta ya ce, Eh fa, ni ne, kina bani wahala my sweetheart. Ya faɗa yana lashe baki. Harara Amira ta aika mishi ta ce, Me kai wa yayana? Kallon ta yayi sannan ya ce, Idan kina so ki koma wajensa, to ki yadda na huta da ke. Kallon sakarai Amira ta yi masa ta ce, Iye, to sannu munafiki. Na ce to sannu munafiki. Wallahi a hirɗinka baka isa ka taɓa min jiki ba. Haushi ya ji, ya miƙe ya yo kanta. Ai kuwa da sauri ta gauce suka kama tsere a cikin ɗakin. Ya ce idan baki tsaya ba zan kashe yayanki. Jack ta tsaya. Ya zo zai kai hannun shi kanta kenan, ya ji ana buga ƙofa. Cikin jin haushi ya ce, Waye? Yaronsa ne ya ce, Oga, dadinka ne yake kiranka a waya. Saurin fitowa ya yi, ya bar cikin ɗakin yana cewa, Zan dawo, wallahi baki isa ba. Ko kina so, ko ba kya so, sai na yi abin da nake so na yi da ke. Suna isa asibitin, emergency room aka yi da shi, aka shiga bashi taimakon gaggawa. Su Momi sai su fada Marwa suke yi, tana share hawayenta. Sun fi awa ɗaya kafin aka yi nasarar dawo da numfashin shi daidai. Wani dakta ne fito daga cikin ɗakin, da sauri suka yi kansa suna tambayan ya mai jikin. Ya ce su biyo shi ofis ɗinsa. Bilal ya ce, Momi, zan je gida wajen magariba zan dawo. Suka ce mishi to, nan ya fita. Dakta ne ya rubuce rubucensa tukunna ya ɗago kai ya ce, Gaskiya yallaɓai, yaron nan yana cikin babban damuwa. Saboda lokaci ɗaya zuciyansa ta buga da ƙarfin gaske. Dadi ya ce, Doctor, wani mummunan abu ne ya faru. Nan ya bashi labarin komai. Jinjina kai daktan ya ce, To ranka ya daɗe, kun kai rahoto ne? Ya ce, eh mun kai. Ya ce gaskiya a halin yanzu Amir zai iya kai kwana 2 tukunna kafin ya farka. Don haka ku yi ƙoƙarin nemo masa matar tasa. Suka amsa da to, suna godiya sannan suka fice a cikin ofis ɗin. Anas na shiga ofis ɗinsa, ya ba su namban Amira, ya ce su duba masa a inda take. Shiga ofis ɗin nasa ya zauna, ransa a jagule yake saboda wannan abu kamar almara. Turo kofan aka yi, wanda ya saka yi bincike ne ya shigo ya ce, Sa, gaskiya mun duba wayan nata a kashe yake. Amsan kwamfutan yayi ya duba ya ga haka zancen yake. Miƙa mishi yayi nan suka fice a cikin ofis ɗin. Ishak ya gani a tsaye yana jiransa ya ce, Ka kai wannan rahoton gidan rediyo da sauri. Da hanzari ya amsa da to nan ya fice. Shi ma tashi yayi ya nufi gida. Su Amira jiki yayi sanyi, ganin har yanzu sun ki fidda ta a cikin wannan bakin ɗaki. Wanda aka sanya yana tsaronta ne ya shigo. Kallonsa ta yi cikin tsoro, ya ce mata, Babu abin da zan miki, na zo in tambaye ki ne, za ki ci abinci? Ta ce masa eh. Fita yayi ya kawo mata, ta ce masa, Don Allah bawan Allah, ka fidda ni daga nan kaji. Ya ce mata, Hakika yarinya da na ga an kawo ki nan na tausaya miki, saboda oganmu ba shi da mutunci, amma ki bari, an jima idan ya fita zan fitar da ke saboda kina bani tausayi. Share hawaye ta ce, Na gode sosai. Murmushi ya yi mata sannan ya fice a cikin ɗakin. Bilal ma ikon Allah ne kawai ya kai shi gida. Ummin shi ya samu a falo, ta yi tagumi. A hankali ya iso kusa da ita ya dafa kafaɗanta. Da sauri ta ɗago tana kallonsa ta ce, Son, lafiya na ganka a haka? Na je sashinka, me aiki take ce mun ta ga ka fita hankalinka a tashe, me yake faruwa ne? Shiru yayi saboda zafi da zuciyarsa take masa. Sosai hankalinsa ya tashi ganin halin da abokin nasa yake ciki. Ammi ta ce, Son, magana fa nake maka. Ɗagowa yayi yana kallonta sannan ya ce, Amina, sun ɗauke ta, sun sace mishi ita. Cikin damuwa ta ce, Son, wace ce aka ɗauke? Kai mun bayani mana. Ya ce, Ammi, Amira ce.
Yanzu haka Amir ya suma yana can asibiti, bai san halin da yake ciki ba. Salati Ammi tana share hawaye ta ce, "Wai su waye ne suke son takurawa rayuwarsu ne? Me ta yi musu haka da zafi?" Allah dai ya toni asirin duk wanda yake da hannu a cikin wannan lamari. Bilal ya amsa da amin. Sannan ya miƙe yana faɗin, "Bari in je in yi wanka, an jima sai na zo mu tafi sai ki duba shi." Ta ce to. Abba ma da Daɗi ya faɗa mishi cewa an sace Amira, tashin hankali ya shiga, ya kira Abu ya faɗa mishi. Nan suka yi gidan Abba, da ƙyar ya samu ƙarfin gwiwan faɗa wa Umma. Ai kuwa ta sha kuka kamar an ce mata Amira mutuwa ta yi. Ta ce, "Abban su mu tafi Kano ɗin." Ya ce, "Yanzu kin ga dare ya gabato, ki bari gobe sai mu tafi, sai mu duba jikin Amir ɗin." Abba ya sha fama kafin Umma ta yadda sai goben. Ɓangaren Abu ma, haka nan mama ta ce su tafi Kano, shi ma cewa yayi su bari sai gobe. Amira ta gaji da zaman, tana kaiwa da komowa, ta ji an buɗe ƙofar. Mai gadinta ne ya shigo da leda a hannunsa. Miƙa mata yayi ya ce mata, "Ga wannan, ki cire kayan jikin naki sai ki sanya wannan, ga kuma abinci. Amshi wannan kis ɗin sai ki kulle ƙofar. Ko da oga ya zo kada ki buɗe. Sannan ga toilet nan har a yi sallan isha." Amsa ta yi ta mishi godiya, ya fita a cikin ɗakin ta je ta kulle ƙofar. Toilet ɗin ta nufa, ta ɗauro alwala ta yi sallan isha, tukunna ta yi shafa'i da witiri. Tana lazimi, bacci ya yi gaba da ita. To masu sauraro, duka-duka a nan zan dakata, sai mu tara a kashi na gaba da yardan Allah za mu ɗaura daga inda muka tsaya. Da wannan nake cewa ina muku fatan alkhairi a duk inda kuke, alherin Allah ya kai muku, ku huta lafiya. Kada dai ku manta masu sauraro, ku danna mana subscribe na wannan channel ɗin namu mai suna Yar Adda TV domin ci gaba da samun ƙayatattun shirye-shiryenmu da kuma littattafai na ƙwararrun marubuta a duk sanda muka ɗaura. Domin hakan shine ƙarfafa mana gwiwa da kuma nuna mana cewa kuna tare da mu a kowane